Mimi nan a kula da ita. Saboda ita kanta ta san ba wacce ta su tafi zuwa ɗaya kamar ni da ke. Ta san tamu ta zo ɗaya koyaushe, abubuwa tamu gashi nan koyaushe tare muke. Ta ga irin ƙaunar da kike min, ni ma da irin ƙaunar da nake miki. Shi yasa koyaushe wasicinta ta ce a kula da ke. To kin ga ko in Allah da zancen wasicin nan ba zai bar shi ya faɗi ƙasa banza ba, dole in kula da ke kuma in kula da rayuwarki gaba ɗaya. Saboda haka kawai abin da za mu yi mata addu'a Allah ya ji kanta.
To na gode yaya, Allah saka da alkhairi.
Ba komai, ba komai. Amin, amin, ba komai, ba komai.
Bari in shiga ciki na huta.
Eh, ki shiga ciki ɗin, kina ciki ina zuwa.
Zo mu tafi.
Yawwa, na ce honorable, ina bakin ƙofa. Eh, ina nan bakin gate ba.
Yawwa, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
Lafiya.
Ya ce ka shigo.
Okay to.
Yau duk files ɗin a haɗa su a je can, a kai su gaba ɗaya can. Eh, zan fito a in Allah yadda, zan fito in an jima kaɗan. To ba komai, yawa.
Ah, honorable.
Chama shugaban jam'iyya, ya aka yi?
Honorable, honorable. Lafiya ƙalau wallahi.
Ya gida, ya harkoki chama?
Lafiya ƙalau, amma sai dai garin ne fa gaskiya honorable akwai matsala.
Shugaban jam'iyya, ya gari, ya harkoki?
Ah, honorable.
Lafiya lau, lafiya kalau, alhamdulillah.
Honorable, ran nan na zo gidanka honorable. Na kira wai ka ya kai su uku. Wallahi na dinga buga kwaccin ƙofa aka kira buɗe.
Wayyo Allah na.
Yau ma ban yi tunanin zan yi sa'a in dace a buɗe ba, sai kuma na zo na kawai yau Allah ya sa an buɗe.
Ayyo, to ai wancan din ma ba mu gani ba ne shugaban jam'iyya.
Amma honorable,
Ni kana da kai, kana da full stop a gidan nan ne? Ai baka da shi.
amma honorable fa akwai abin da nake so honorable fa in gaya maka. Ba dan komai ba sai dan honorable yanzu fa wannan siyasar fa tun da ka samu ka ɗare honorable abubuwa da sun cancanta. Tun daga wancan lokacin da na ji labarin an cewa dan ba mu wasu abubuwa banda wancan mashin da aka ba da, wallahi honorable har yanzu ba ƙara komai ba. Sai dai in ji kawai a ce women leader an ganta ta hau mota ko mai da sauransu.
Komai shugaban jam'iyya, haba, tare fa muka hau kujerar nan da kai.
Haka ma.
Shugaban jam'iyya, ai muna haɗe. Ai in dai wani abu ya shigo zaka gani ƙasa ce tana cikin recession, ba koyaushe ake turo da abubuwan da ake turawa ba. Mu ma yanda muka tsammani din ba haka ba ne. Kuma ka gani muna ƙoƙari mu samu mu ɗan kakkai motion wanda duk kuma za ku ji daɗi, al'umma ta za su ji daɗi kamar yadda aka tura ni a wurin nan.
To amma
Ka gani? Amma idan na tsaya na ce zan mai da kai a wurin 'yan jam'iyya, to wa'annan motion ɗin ba za su samu ba. Kuma abin da aka ɗora mu kenan mu je mu. Ko ba haka ba shugaban jam'iyya?
kar ka manta honorable. Ka san fa mazaɓin nan da muke da su guda 21 duka suna ƙarƙashina ne. Ina fuskantar challenge daga ɓangaren su. Mutane suna mun magana cewa fa na zo fa ni kana samu, amma ni ba.
Kar ka damu shugaban jam'iyya nawa, haba. Kar ka damu, ai duk wa'annan abubuwan masu sauƙi ne. Kuma duk abubuwan nan da ake ciki, wa'annan ɗin nan ka kwantar da hankalinka. Ai in ka kwantar da hankalinka ba abin da ba za a samu ba nan gaba.
Ni honorable nake so in ji wani labari ni ma nake samu.
In ma aure kake da shi tsokano shi.
Ba a maganar batun aure ba honorable. Ana batu ne na abin da za a samu an samu a rufa asiri.
Eh, haka ne. Kar ka damu, kar ka damu, kar ka damu shugaban jam'iyya. Wato ni bulkumi ma aka maida ni kenan, gaba ɗaya bulkumi aka maida ni kenan. Ni ba zan ji daɗi ba kenan. Dan abin da Allah ya bayar shi kenan an fara baƙin ciki. Daga hannu ne na roƙi Allah, ba mutum ne yake ba da arziki ba. An maida ni shashasha kenan. Kai ma ka ɗaga hannu mana, ni zan ma arziki. Dan gidan da na gina shine shi aka zo ana baƙin ciki, ana kallo, ana wani abin nan. Aikin banza, aikin wofi, mutane kullum ba a yi a muku.
Daga cin kujerar nan ba yadda za ka zauna ka huta. Kai duk wani bari in wani. Wallahi karnuka ma zan kawo gidan nan.
San soyayya ɗa da mahaifi. Da muna can ƙauye kin ga a halin da muke ciki. Kuma kamar yadda kika sani ne a garinmu ba kowa ne wata makarantar kirki ba. Amma ni da yake Allah ya taimake ni da ɗan ilimin nan daidai gwargwado, kin ga ai na zama ɗan majalisa. Kuma wannan zama ɗan majalisar da na yi, Allah ya kai ni daman na san ilimi na ya kai ni. Shi yasa ke ma a yanzu nake so in saki a makaranta.
To.
Don mulkin ya zama kamar cewa gado ne.
Eh.
Kin ga ke ma in Allah ya sa kika yi karatu sosai, don na riga na san wannan ni zan ta yi. Zan riƙe miki kujerar.
Yauwa.
In ta yi, in ta yi, in na gaji ko kuma na faɗi na abin nan, ke kuma sai ki ɗora daga inda aka tsaya ko?
Eh, haka ne.
Eh, ai kin san mulki ke ma a jini na kika same shi.
Zan yi ni ma baba.
Wallahi a jini na kika same shi. Saboda haka da Allah da Annabi a dage da karatu.
To.
A dage da karatu. Zan canja miki makaranta ne. Ina so in samu makaranta mai ƙarfi nan. Ko da wacce za ta bar ƙasar nan ce. In kai ki ke ma don ki samu ingantaccen ilimi. Ba irin na ƙasar nan ba.
Yauwa. Mm.
Eh, saboda haka kin ga
Mm.
Salamu alaikum.
ai eh a'a. Uwar gida ne.
‘Yata kenan ‘yar albarka. Ai gwara gaskiya a sata makarantar nan.
Kai, ni dai ina jin daɗi wallahi. Yadda kanku ya haɗu ɗin nan. Wallahi tallahi duk wanda ya gani wani in bai sani ba ma ya take kika haife ta.
Da bambanci ne ni da ita?
To, ai kin ga ai ba ko ina ake samun irin wannan amanar taki ba.
Da ni da mahaifiyar tata?
A ce mutum ya mutu ya bar ɗa amma kuma wata ta zo ta riƙe shi kamar ɗanta.
Ba na son ka kenan.
Kai uwar gida, uwar gida.
Maryam, ɗan shiga daga ciki kin ji?
Anya ke ma.
Za mu yi magana da abban naki. Ɗan kai daɗe na ce ba?
Ya aka yi ne?
Kaga tunda yanzu ga dai mun baro ƙauye mun dawo cikin gari.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya.
Gaskiya abin da ke damuna yanzu ɗaya ne. Kaga wannan ƙoƙaƙƙen woman leader? Ni wallahi ba na son zuwan ta nan gidan. Idan tana buƙatan wani abu a hannunka, don Allah ka rinƙa ba wa PA ya kai mata.
Mata kenan. To wannan ai ba wani abun nan ba ne. Kin san ita harkar siyasa ba a raba ta da al'umma. Jama'a su ne kai. Harkar siyasa daban, harkar cikin gida daban. Ba yanda za a yi a ce ka shiga harkar siyasa ba ka tafi da al'umma ba. Al'umman nan kuma su waye? Al'umma maza, al'umma mata. Idan aka ce yau kawai kai daga kai sai iyalinka, ai zagi ma ya ishe ka. Ko ba haka ba? To amma abin da nake so da ke kar ki damu. Tunda dai har ranki baya son haka ɗin, zan duba in ga abin da zan iya yi a kai. Yawwa. To yanzu ɗan buɗe bakin na gani. Saboda haka ki yi haƙuri. Amma dai duk da haka zan duba in gani tunda ranki baya so, zan duba al'amarin nan in tabbatar da na yi samu mafita a cikinsa. Kin ji?
To shi kenan.
To ɗan saki ran mana. Ko ke fa?
Yawa, batun bikin nan da na gaya maka na Husna.
Wai har lokacin yayi?
Bikin ya zo.
Ikon Allah.
Tun shekaran jiya ma aka fara hidiman bikin, bana son kawai na tafi na barka ne, shi yasa ban je ba.
Kai gaskiya lokaci yana tafiya.
Na yi wa Idi direba magana zai zo ya kai ni. Ya kamata in tashi yanzu ga in je in shirya.
Eh to shikenan ki je ki shirya ɗin. In ya so kuma ɗan abin da za a je a abin nan kin san dole ki nuna a tantance ta a can ko?
Gaskiya ne.
Eh to shikenan ni ma bari in ɗan rintsa.
To, ka yi mafarki na.
Eh, ai mafarkin ki kullum dama a cikinsa ake.
To shi kenan.
Yawwa.
Bari in je in shirya.
Kai mata mata. Yau ba sai mun abun ba kawai bara in kwanciya ta haka.
Ah, shugaban jam'iyya? Kai, human leader. Kai, gidanmu sai baki ake tunda muka da birni. Ina.
Na wuni.
Lafiya ƙalau.
Kin ko ci sa'a, babanmu na nan gida.
Da Allah, ki ce to ina yi mai magana, kin ji ko?
Shikenan.
Yawwa.
Abba. Woman leader ce ta zo.
Ki je ku shigo tare mana.
Ranka ya daɗe.
Barka da zuwa. Woman leader, woman leader. Woman leader, woman leader. Yawa. Woman leader. Wai isin ki ba ka yi ne yanzu?
Ah, ranka ya daɗe, ni motar nan ma ni da son samu canza min ita akai.
Ba a canja miki haba mota. Motar ne. Ai ni yanzu na raina mota. Ni na raina wani mota ya raina zancen abun nan woman leader. A ce mota abun nan. Amma woman leader.
Ka san ma me ya kawo ni? Yaran nan kwanaki suka min ɗiban albarka.
Suwa kenan?
Su bana, ai da zan zo nan wurin kai na kwali zan dawo kamar irin naka. Aski suka ce za su mu.
Aski?
Da ƙyar na sha.
Wai ba su san matsayinki ba ne a wannan fadatawa?
Wata unguwa muka tafi da ƙanwa ta Hasina. Da ɗan yaron nan Adamu na wajena ya raka ni muka tai. Na ce ɗan tunda mota na bata gama faɗa hannu na ba, na ce ɗan wani ƙauye ne fa zai raka ni. Nan muka tafi ƙauyen nan. Wallahi yaran nan suka mun ɗiban albarka. Wannan ina yaron shi na wanda suke cewa madambo ne ko menene wannan, shi ya kora mu har saman dutse.
Har da shi?
Har da shi. Aka mun ɗiban albarka.
Ai sawa zan duk a kame su.
Gaskiya ka.
Gaba ɗaya zan sa a kame su.
Gaskiya ba kame su aka yi ba, ba zaman lafiya.
Amma ki dai dawo daga nan.
Ranka ya daɗe.
Ki dawo daga nan.
Wai ita matar gidan ba ta gani?
Na ruwanki da ita. Ina ruwanki da ita.
To ranka ya daɗe, bari in dawo. To.
Ai wato Umar Lida ko kin san wani abu? Zaman ki a nan.
To ranka ya daɗe, ha'a.
Yawa. Umar Lida.
Ranka ya daɗe.
Wai a wani shagon kike siyo shi ne wannan jan bakin?
Ranka ya daɗe.
Habba, ai burge ne yake yi. Kuma da yake ya san mahallin in kika za bai zai gashi dodar. Ga kuma wani kitso ƙwaya uku ya fito. Walida, walida. Ai da na san wannan ce wadda take kitso nan da na je na biya kuɗin kitso.
Ranka ya daɗe, ai yanzu ma za ka iya biya.
Zan biya. Dole in biya. Wallahi dole in biya. Umar Lida, wai yanzu ya za a yi ne?
Ai yanzu duk yanda ka ce ai.
Allah Umar Lida. Kin bani wuƙa, kin bani nama. Daɗi ka yi ni Walida tawa. Kai, waye nake ji yana ɗan motsi da ƙofar nan ne?